Za mu fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙasar Ingila ta fara tattaunawa da wakilan kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, wato Xabi Alonso, a ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na maye gurbin kocin ta Jurgen Klopp, wanda zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. Xabi Alonso dai yana ɗaya daga cikin masu koyarwar da ƙungiyoyi da dama suke zawarci a daidai wannan lokaci, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wadda ita ma ya taɓa buga mata wasa a lokacin da yake buga wasanninsa a nahiyar Turai. Xabi Alonso din ana sa ran a ƙarshen wannan kakar zai samu ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da suke nahiyar Turai domin ya koma ya ci gaba da koyar da ƙwallonsa. Da muka koma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ƙungiyar ta Manchester United za ta ƙara koma domin zawarcin ɗan wasan tsakiyar Barcelona, wato Frenkie de Jong, wanda ƙungiyar ta nema shekaru 2 da suka gabata. Frenkie de Jong dai ya koma Barcelona daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta ƙasar Holland, kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Erik ten Hag, wanda sun yi aiki da de Jong a baya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, yana son ya kawo ɗan wasan ƙasar Ingila domin ya taimaka masa wajen ganin cewa ƙungiyar ta samu nasara, duk da cewa kawo yanzu ana sa ran shi ma kansa ƙungiyar ba shi kocin ba shi da tabbacin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Mikel Arteta, ana sa ran nan gaba kaɗan zai sake sabon kwantaragi a ƙungiyar, duk da cewa ana akwai raɗe-raɗi cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana zawarcin Mikel Arteta, wanda ɗan asalin ƙasar Spaniya. Arteta dai ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne a shekara ta 2018, kuma tun bayan komawarsa yake jan ragamar ƙungiyar. A kuma a daidai wani lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal tana daga cikin ƙungiyoyin da suke ba da mamaki a gasar Premier, bayan da take ƙoƙarin ganin cewa ta lashe gasar Premier a wannan shekarar a ƙarƙashin koyarwa ta Xabi Alonso. Dan wasan baya na Arsenal ɗin, wato Jurrien Timber, ya dawo ɗaukar horo domin ya ci gaba da buga ƙungiyar wasa tun bayan da ɗan wasan ya ci a wasan farko na gasar Premier, wasan da ƙungiyar ta fafata da Nottingham Forest da suka fafata a ranar a satin farko na fara gasar Premier ta ƙasar Ingila. Sai ɗan wasan tun bayan da ya ji ciwon yake ci gaba da jiya, sai dai a jiya Laraba ɗan wasan ya dawo ya ci gaba da ɗaukar horo, kuma ana sa ran nan da 'yan makonni zai dawo domin ya ci gaba da taimakawa ƙungiyar wajen ganin cewa ta lashe gasar Premier da kuma gasar cin kofin zakarun Turai. A wasan da aka fafata kuma a gasar FA Cup a yammacin jiya, Manchester United ta doke Nottingham Forest da ci ɗaya mai ban haushi, kuma tun aka raba jadawalin wasannin na quarter final, wato kusa da na kusa da na ƙarshe da za a fafata a ranar 16 ga watan Maris mai kamawa, inda Manchester United za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a filin wasa na Old Trafford, sai kuma Chelsea za ta fafata da Leicester City, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wadda za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, sai kuma Wolverhampton wadda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry. Dukkanin wasannin dai za a fafata su ne a ranar 16 ga watan Maris mai kamawa. A wasannin da aka fafata kuma a gasar Premier Najeriya a yammacin jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunshine Stars ta doke Lobi Stars da ci 2 babu ko ɗaya, sai Bayelsa ta doke Doma United da ci 2 ita ma babu ko ɗaya, sai kuma Enugu Rangers wadda ta doke Remo Stars da ci 1 mai ban haushi, sai Heartland wadda ta sha kashi har gida a hannun Plateau United da ci 5-1, sai Katsina United wadda ta doke Kano Pillars da ci 3-2, sai kuma Sporting Lagos wadda ta doke Akwa United da ci 2-1. Kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars ita ce a mataki na ɗaya da maki 39, sai kuma Plateau United a mataki na biyu da maki 38, sai kuma Enugu Rangers a mataki na uku da maki 37, sai Remo Stars a mataki na huɗu da maki 36, sai Kano Pillars a mataki na biyar da maki 36 ita ma, sai kuma Enyimba ita ma a mataki na shida da maki 36, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United a mataki na bakwai da maki 38, sai kuma Doma a mataki na takwas da maki 32, sai kuma Bendel Insurance a mataki na tara da maki 31, sai kuma ƙungiya ta goma wato Rivers United tana da maki 27. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.